Bismillahi Rahmanir Rahim. Kazar kwanci, kashi na 43. Hajara bata san sanda ta washe baki ba. Wannan tsoro da fargaba da ta tsinci zuciyarta a ciki da farko na jin wai sai ta sadaukar da komai na kadarorinta, tuni ya kau. Ai ita wannan albishir ɗin da ya mata na ɗaiɗaita rayuwar Maryama da Sadiya, ya fiye mata komai. Har ta hasko ta a zaune a kujera ta alfarma yayin da Sadiya ke goge mata ƙafa sanye cikin tsumo kara. Na amince, zan kawo komai da na mallaka. Na rantse maka ba zan yi abin da aikin zai rushe ba. Kuma kai ma na maka alƙawarin zaka ji daɗi muddin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Suka yi dariya gaba ɗaya. Ai kar ki samu damuwa. Ni na faɗa miki aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Na gani akan mutane na. Ke dai kar ki yi wasa. Cewar Walida kamar cikin raɗa. Hajara ta hau jinjina kai bakinta ya kasa rabuwa. Bayan sati 2, Hajara cike da mafarkin ta yi nasara an wuce wurin. Ta yi sammakon tashi a safiyar ranar. Ta yi wanka, ta shirya tsaf, ta yi wa ɗanta Lukman ta gyara shi. Ba ta da wani abin ado mai tsada, sai wani ɗan ƙaramin barima ta saka a kunnenta. Kai tsaye ta fito falon ƙasa, ganin yadda wurin duk ya ɗan yi ƙura, ta yi dariya, a fili ta ce ya zo gidan. Da kansa a yau ɗin nan zai nemo ma'aikata ko a ina ne ma a faɗin duniyan nan. Ta nemi wuri ta hakince gami da ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Wayarta ta ɗauka ta kunna data. Nan da nan saƙonni suka yi ta shigowa ta WhatsApp ɗinta. Wata sabuwar lamba ce ta ɗauki hankalinta da bata sani ba, sai da saƙonnin suka daidaita da na lokacin tukunna ta buɗe. Ganin hotuna rata aka aiko mata. Don kafin su gama buɗewa gabanta ya shiga duka fat-fat. Ganin an yi rubutu da manyan baƙi. An ce Nusaiba Kabiru Sheka, finally Mrs. Nuhu. Ta ina za ta mance Nusaiba? Matar da ta dinga zama silar rugujewa aurenta da ma farin cikinta. Nusaiba dai abokiyar aikinta sanda take zuwa asibiti. Sai dai matar wani Nuhun ta zama, ai ba Nuhu ɗaya ne a duniya ba. Kafin ta gama kwance zaren tunaninta, ta ci karo da hotunan da suka buɗu. Da sauri hannu na rawa ta buɗe guda ɗaya. A gigice ta miƙe ganin mijinta Alhaji Nuhu cikin shigar fararen kaya, ga kuma Nusaiba ta ci uban ado a gefensa. Sai ko abokinsa Alhaji Garzali da Walida. Girgiza kai take tana ci gaba da buɗo sauran, kafin ta saki wani irin uban ihu ta yi jifa da waya tana ɗura ashar. A gigice kuma ta ƙara ɗaukar wayar ta danna masa kira. Har ta yi rurinta ta ƙare bai ɗaga ba. Haka ta dinga kira ya fi a ƙirga, amma bai ɗaga ba. Kuka take sosai don tsabar yadda take a shariya da koke-koke, sai da Lukman ya fara kuka. Ƙarshe ta koma sama ta ɗauko mayafi da jakarta da ke da 'yan canji. Yau ko ita ko Walida. Wato cutar da ni suka yi? Yaudara ta aka yi na mallaka musu dukkanin abin da na mallaka? Ni Walida za a haɗa baki da ita a damfare ni? Ta yi sambatinta ita kaɗai. Haka ta saɓi Lukman suka fice daga gidan. Mai gadi yana a dawo lafiya, amma kallo ma bai ishe ta ba. A ɓangaren Husna kuwa, sati guda kenan da auren Huzaif da Nasrin. Idan ta ce bata ji zafin kishi ba to ta yi ƙarya. Ta saka kuma a ranta yanzu ne Huzaif ya auro wacce yake so, yake ƙauna. Ita dama ta sani ba son ta yake ba, bata kuma yi mamakin yadda 'yan uwan Huzaif ɗin su Minat suka yi rawar ƙafa sosai akan auren ba. Haka ma mamansa. Za Hafsatu da matan yayyinta duka sun zo mata da nan ƙirji a lokacin tariya amarya. Duk da cewa ba gidansu ɗaya ba. Inna ta yaba Husna bisa yadda bata tayar da hankalinta ba. Insha Allah wannan haƙuri da kika yi zai zame miki taki Husna. Ki yi ƙoƙari duk rintsi ki cinye wannan jarabawa. Mai wuya ce, amma idan kin haɗa da addu'a za ta zo miki da sauƙi. Ki ɗauke hankali a kansu, amma ki yi ƙoƙarin sauke dukkanin haƙoƙin mijinki idan ya dawo gare ki. Ki mai da hankali kan karatunki. Ki gode wa Allah a dukkanin yanayi. Wannan ita ce nasihar da Inna ta yi mata. Sa'an ta Hafsatu ma haka suka yi ta bata baki da kuma gargaɗinta akan tsafta da girki. Sai a ranar ne ma suka ji dalilin da yasa ta yi faɗa da Hajara. Su biyu kawai ta keɓe ta faɗawa, wato Safiya da Hafsatu. Hatta da furucin ta tsani Inna da ta yi, sai da ta faɗa musu. Domin Inna ta fayyace mata duka yadda suka yi bayan wayarta da Hajara. Waye ta je gidan ta gasa Inna maganganu. Kuka sosai Hafsatu da Safiya suka yi. Abin ya yi musu ciwo matuƙa. Na Hafsatu ta ƙara jawo Husna kunne ƙwarai. Ta yi mata tuni akan imani da Allah. Ranar kam ta sha nasiha kala-kala, wanda ko bayan zuwan Huzabi mata sallama da ka mata ledar kaza, bata nuna masa komai ba. Kamar yau ma da ya kasance ranar da za ta karɓi girki. Dama tun kafin cikar satin take gyara fatarta da jiki baki ɗaya bisa shawarwarin Anta Hafsatu.
Don a baya duk wannan ba su dame ta ba, tunda ai gani take Huzaif na mutuwar santa, yana ji da ita sosai a baya. Yanzu kuwa da ta gane shayi ruwa ne, sai ta yi watsi da bahagon tunaninta, ta rungumi gaskiya da dama tun farko takewa ta da ganga. Girki mai rai da motsi ta yi mishi, dab da shigowar shi gidan ta cakare cikin kwalliyarta da atamfarta ciganji. Ta gyara Sadiq ya kyau da shi, dukansu kamshi ke tashi a jikinsu. Ko da Huzaif ya zo, ya yaba da kwalliya. Ta miƙe ta karɓi kayan da yake riƙe a hannunsa. Sanda zuwa. Murmushin da tun ƙarin aurensa take gani a saman fuskar shi, shi ya sakar mata a wannan karan ma. Ita ma ta daina wannan kishin da ke ɗan taso mata, ta maida mishi martani. Ya karɓi Sadiq yana masa wasa da samba ta ko'ina a fuskarsa. Husna ba ta yi zaton zai sake da ita sosai ba, shine har da ‘yar hira. Ko a shimfiɗa ma ta yi tsammanin ba zai mata tayin ɗakinsa ba, sai gashi da kansa ma ya biyo ta nata ɗakin. Farin ciki ya sa ta rasa inda za ta tsoma rai ta ji sanyi. Kuma ko a yanayin tarbar da suka yi wa juna, ba ta da abin cewa face godiya ga Allah mai karɓa bayansa addu'a. Ita sai ta ji ma haushin Nasirin ya ragu a ranta. Ko ba komai sanadin auren ma gashi nan zamanta ya fara daidaita da Huzaif. Washe gari haka suka tashi cike da walwala. Ba a mamaki da ikon Allah. Huzaif da ya sassauto, kamar ya daina jin haushin ta ma. Ko da ya kira Nasirin a waya, sai da ta nemi su gaisa da Husna. Ba tare da jin komai ba ita ma Husnan ta karɓa suka gaisa a mutunce cikin girmama daga Nasirin ɗin. Da momin Sadiq ma ta raɗa mata. Hakan kuma ya burge Husna ƙwarai. Ta kuma yi fatan ɗorewar zaman lafiya a tsakaninta da mijinta da ma abokiyar zamanta. Malam ya shiru yana sauraron Hajara da ke durƙushe akan kafet tana rusa masa kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa. Inna bata ko leƙo ba, don da ta ga Hajara ce ta shige falanta, ta barta da Malam, wanda ita ma sai ganinsa ta ya zo gidan yana tambayar ko Hajara ɗin ta zo. To kafin ma ta ce wani abu sai gata. Kawai sai ta faɗa falanta ta ba su da shiga ɓangaren Malam, bata ko tambaye me ke faruwa ba. Malam ya gyara murya. Yanzu autan mama dan mijinki ya ƙara aure, shine kike wannan shirman kuka?
Malam ya auri wannan macuciyar azalima ne. Ya rasa wacce zai aura sai na sai ba? Yarinyar da ta ɓata hotona a idanun mutane da dama da ke gani na da gashi? Nusaiba da ta turo maka hotuna na wanda sanadinsa aka fasa aure na? Ita fa ya aura malam. Ji nake ƙirjina na tafasa. Ba wannan ba ma. Dukiyata. Sun damfare ni sun sa na sayar da dukkanin kadarorina da sunan wai wajen boka za a kai ni. Walida ce ta nuna min shi. Mun je ya ce na sayar da komai da na mallaka idan har ina son Nuhu ya kasance a tafin hannuna. Shi ne na siyar na danƙa musu. Kai, kai, Allah ya tsine wa walida da na sai ba.
Magana take kamar wacce ta samu taɓin hankali. Ta mance da wa take, wa take faɗawa, me take faɗi. Duka dai saboda tsananin ruɗanin auren Nuhu da damfarar su Nusaiba a gare ta. Gaba ɗaya lissafinta a dagule yake. Babban bakin cikinta shine ta je gidan walida ta iske gidan a garkame. Gidan Nusaiba ko wasu ne a ciki, wai ta jima da tashi. Malam wanda ya shiru ya kasa cewa ufan na mintuna. Ba kuma komai ya haifa masa da hakan ba, sai tsananin mamaki da maganganun Hajaran suka jefa shi a ciki. Boka, mallaka. Shirin nasa da yayi yawa ne, ya sa ita ma Hajaran kamar wacce ta watsake daga bacci, ta tuna katobarar da ta zuba. Sai dai kuma an ce magana zarar bunu ce. Aikin gama ya riga ya gama. Jikinta ya ɗauki tsima, gani yadda mahaifin nasu ya fusata iya fusata.
Na shiga uku, me na ce ne?
Ta wurga zuciya ta tambaya da amsa ta tuni ta riga da ta santa. Ashe a tuna ba share ta miki ba Hajara. Kin san hanyar gidajen malaman tsubu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wurin boka. Malam ya dinga nanata.
Ni ba haka nake so na ce ba. Rufe min baki kafin da kai miki mari. Iliminki bai amfane ki da komai ba. Yawon gidajen bokaye a gidana? Ya Allah!
Malam ya ƙarasa zancen gami da miƙewa tsaye, wanda hakan ya tsorata Hajara, har ta riƙa ja da bayan daga zaunen da take, gudun kar ya kama ta duka. Shi kuwa Safa da Marwa ya fara yi, kafin ya nemi wuri ya zauna, yana furzar da huci mai gauraye da tsantsar baƙin ciki zallarsa. Hajara dai kukan ma ya ƙi fitowa a yanzu. Wai me ta yi ne aka yi mata taron dangi? Laifi ne don ta nemi mallake mijinta? Ta jefa a kanta tambayar. Ita a ganinta ma ai a bari ta ji da damuwar da take damun zuciyarta. Tashi ki fice min daga gida. Tashi Hajara, ganin ki yana zafafa ƙirjina. Lallai ba shari a cikin abin da Atan ta riƙa faɗi game da ke. Amma ki sani, Idan har biki tuba kin koma ga Allah da manzansa ba, to ki sani asara da ma gurɓacewar lamura yanzu kika fara gani. Ni dai Allah shaida ne, na ba ku tarbiyya daidai iyawata, na kuma haɗa da addu'a. Kaf cikin ‘yan uwanki babu mai mugun hali irin naki, ba kuma zan ce ga wadda kika biyo ba a dai gidan nan. Idan har mutuwa a tana bai zame miki ishara ba, wato hanyar da ta zamo ita ce silar ajalinta, ai ko duniya ce za ta koyar da ke hankali. Yanzu kika fara ganin rayuwa Hajara. Ba baki na miki ba, amma gaskiya ce guda ɗaya wanda duk wani mai imani da Allah ya sani idan haka zalunci bawansa, to ba zai barka ba sai kaga sakayya. Malam ya ɗan ja numfashi yana sharce gumi da iskar fanka da ke kaɗa ba ta hana shi tsatsafowa ba. Hajara kuwa kanta na ƙasa tana ci gaba da sharar hawaye. Ba kuma wai na nadama ba, sai na haushin rashin fahimta da malam ke mata. Tana son mahaifinta, ba kuma ta san abin da zai so ransa. To yanzu da take cike da baƙin cikin rasa maƙudan dukiyoyinta da ma mijinta, wanda a yanzu tauraron ta baya haska a zuciyarsa. Ai bai kamata malam ya murza idanunsa toka ba, ya yi shuri da dukkanin wannan, ya rungumi abin da take kallonsa ba komai ba. Ki fice min na ce! Tsananin buguwar da tsawar malam ta haifa a kirjinta ya sa ba shiri ta yi zumbur ta miƙe, har Lukuman da ke kan cinyarta na ƙoƙarin kifewa, sai da ta yi saurin tarbo shi. Da gudu-gudu ta fito tsakar gida, babu kowa, da haka ta suri takalmanta ta fice a gida. A daren malam ya kira yayyinta maza kaf ya haɗa su ya labarta musu abin da duk ya ji daga bakin Hajara. Babu wanda bai sha mamaki da baƙin ciki lokaci guda ba. Ni ai dama tun da na ga yadda Hajara take haɗe kai da Gwaggo a tuni, na san ba abin kirki suke shuka ba. Matan nan kafin ta rasu, waye bai shaida baƙin halinta ba. Ta addabi ‘yan uwanta. Ya isa haka nan Mustapha, malam ya katse shi. Ban tara ku don mu haɗu mu kwasarwa kanmu wani kaso a cikin zunubansu ba. Na tara ku ne don ku san halin da ‘yar uwarku take ciki, a kuma haɗu a dinga mata nasiha akai-akai, sannan a taya ta da addu'a don ta nutsu ta kuma gyara ɗabi'unta. Zakari ya jinjina kai. To malam, ai hatta da inna, sai da Anta Hajara ta zo ta ci mutuncinta a gidan nan. Duka aka zubo wa Zakari idanu har da malam. Mai raman dai? Ita fa, Anta Safiya ke sanar mun komai. Dan ya kwashe diya da Hajara suka yi da inna akan Husna ya labarta musu, har da irin asirce-asircen da ta fara ɗora Husna a kai, wanda sila haka ne Husna ta fita daga harkar ta gaba ɗaya. Inna lillahi! Zakar, me yasa ba ku faɗa min ba? Malam ya tambaya idanunsa tuni sun kaɗa. Ya tuna yadda suka yi da inna ɗazun. Ya kai mata hirar da ta gudana tsakaninsa da Hajara, amma sai kawai ta ce Allah ya kyauta ya kiyaye. Wanda har ya fusata ya faffaɗa mata magana cewar bata kyauta ba. Ta nuna Hajara ba tata bace tunda bai ga ta ɗau zafi ko kuma ta nuna za ta same ta da zancen ba. Ya tuna haƙuri kawai innan ta bashi. Saboda haushi ya fita daga gidan ya je wajen aminansa suka tattauna kafin yanzu da yake zaune da 'ya'yansa. Ka yi haƙuri malam, gani ne kamar ba za ku yadda ba.
Ba za mu yadda ba ka ce, wannan hujja ce? Ka san ɗaukar haƙƙin da na yi? Hajara abinta har ya kai haka?
Ko da suka tafi taka ya har ɗakin inna. Baiwa Allah tana zaune ta idar da sallar shafa'i da wuturi da ta saba yi duk bayan sallar isha. Tana addu'a. Ko da ta shafa malam ya nemi wuri ya zauna. Ta dube shi fuskarta da ɗan murmushi wanda ke yi wa damuwar fuskarta rumfa ya ba da kariya ta yadda duk mai taka ba za ka gane halin da zuciyarta ke ciki ba. Har su Mustapha sun wuce? A sanye malam ya amsa mata. Ta miƙe daga kan da duma tana ƙoƙarin ninkewa ya riƙo hannunta. Zauna mu ɗan yi magana. Ba musu inna ta koma ta zauna a gefensa. Mai Rama, ki yi haƙuri. Na yanke miki hukunci akan abin da ban sani ba. Kin fi kowa sani na a yanzu. Da na san Hajara ta furta munanan kalamai a kanki. Sai kuma ya ɗan yi shiru kafin ya ce ki yi haƙuri. Inna ta yi murmushi. Malam kan burge ta ta yadda kalmar nan ta haƙuri ba ta mishi wahala furta. Abin da ya ƙaranci kenan, ka ga magidanci ya yi laifi kuma yana ba da haƙuri. Ya wuce. Komai da ta ce ko ta aikata na manta da an yi. Ya wuce. Dalili na na kiyaye wa shiga harkarta bai wuce gudun ɓacin rayuka ba. Duk wanda ya ce na tsane ka, to hakan yana nufin baya buƙatar ka a dukkanin sha'aninsa. Idan mutum ya san me yake yi, sai ya kiyaye ya kuma kama jikinsa. Amma har gobe Hajara ban cire ta daga cikin addu'o'ina ba. Ina auren mahaifinta, kuma wanda nake ƙauna yake ƙaunata. A ganina ta cancanci wannan alfarma a wurina, wato addu'a. Ajiyar zuciya malam ya sauke. Allah ya miki albarka. Allah ya ƙara zuri'a ki albarka.
Mairama, ke mace ce abin alfaharin wanda yake tare da ke. Insha Allahu ba za ki taɓa wulaƙanta ba duniya da ƙiyama. Inna ta amsa gami da godiya, zuciyarta ta yi wasai kamar babu wani abu da ya faru. Haka Hajara ta koma gidanta a haukace. Abin bakin cikin ma ko leƙo ta Alhaji Nuhu bai ba. A daren da ya bacci ɓarawo ne kawai ya ɗauke ta. Ta ga jerin kiraye-kirayen waya daga 'yan uwanta maza da mata, amma babu wanda ta ɗaga nashi. Dan ta sani malam zai faɗa masa abin da ake ciki. Ita kuma idan har karɓa kanta ‘yanci ne yanzu ta fara, ba kuma za ta haƙura ba sai ta ɗauki fansa a kan Nusaiba. Washe gari kuwa ta farka a gigice, kamar yadda bata san sanda bacci awon gaba da ita ba gabanin sallar asuba. Ta kwanta ne a haukace tana cin burin gari ya waye ta bazama gidan Hajiya Nuriya, dan da ko banza ta san dai ba za ta rasa sanin auren mijin nasu ba, wanda ko tusa zai yi sai ya sanar da ita. Da kyar ma ta yaƙi zuciyarta ta yi sallar asuba wuraren ƙarfe 9 na rana. Lukman ɗanta ya yi kukan har ya gaji ya koma baccin dole. Kamar ta tafi a birkice, sai kuma ta tsaya ta yi tunanin gidan fakeshiya za ta je. Wannan ya sa ta ja tsaki ta dire Lukman ta faɗa wanka. Shi ma sai da ta wanke shi tas ta shirya shi. Ga cikinta na wani irin ƙugi na yunwa. Ta tuna a baya sai dai ta fito ta tarar da komai kan tebur. An bi umarninta an girka mata abin da ranta ya so ci mai rai da motsi kuwa. Allah ya isa tsakanina da kai Nuhu. Ta furta a fili. Ƙarar shigowar mota farfajiyar gidan ne yasa ta yi saurin leƙa ta wundan falon ƙasa. Dan tuni ta gama shiri da 'yan abin da ya yi mata saura cikin kayanta na ado, wanda babu wani abu mai tsada a ciki yanzu da ta mallaka. Ganin mota Alhaji Nuhu ya sa ta nemi wuri ta tsaya cak tana ƙarewa motar kallo da kumburarrun idanunta, waɗanda suka sha kuka har suna raɗaɗi. So take ta ga ko shi da waye suke tafe. Ai kuwa bata kai ga motsi ba, ta hango ni sai bace kare cikin ado na gani na faɗa ta fito. Wani uban ashariya tai, sannan ta saki labulen ta dawo cikin falon tana safa da marwa. Jikinta na tsima. Takaicinta ɗaya, ba ta da ruwan zafi a flas. Sai kuma a gaggauce ta faɗa kicin ta ɗauko wuƙa mai kaifin tsiya ta fito. Daidai lokacin Alhaji Nuhu da Nusaiba suka sako kai falon suna dariyarsu da hirarraki. Da farko ɓoye wuƙar ta fara yi a bayanta, tana musu wani murmushi na zalla baƙin ciki. Ta yi tsaye tana duban yadda Nusaiba ta sauya. Fuska nan ta sha mai, ga wani luwai-luwai da fata ta tai. Ko da ma ba wani kyau gare ta ba, amma kuma tun asali ta san Nusaiba 'yar wanka ce ta ƙarshe. Wasu abubuwan ma na gayu, zaman da suka yi tare da ita ne ta sa ta koya, musamman kisisi na janye hankalin ɗa namiji. Wani irin baƙin kishi ya taso mata, ba ta san lokacin da ta daka tsalle da ihu ta yi kansa a guje ba, riƙe da wuƙa. Su biyun duka suka yi ta kansu. Alhaji Nuhu ko ganin ta yi kan amaryarsa, ya yi saurin janye ta cike da zafin nama, wanda hakan ya sa ta yi wa Nusaiban bulle a kafaɗa, wanda ya sa ta fasa ihu. Ya fizge wuƙar ya wurga, sannan ya shiga jibgarta ta ko'ina. Nusaiba da ke riƙe da kafaɗarta mai zubar da jini ba ƙaƙƙautawa, da gudu ta fice daga gidan, ta nufi bakin mota Alhaji Nuhu. Gaba ɗaya ta ruɗe, jikinta na rawa. Shi ko sai da ya tabbatar da ya sanadiyar sumewa Hajara, sannan ya ciro waya sai ya danna wani babban jami'in tsaro kira, akan ya gaggauta turo masa da 'yan sanda gida. Wai matarsa na dab da yin kisan kai. Suna ajiye waya ya fita da sauri waje, bayan ya zare mukullayen ya rufe Hajara ta waje. Nusaiba da ke kuka riƙe da kafaɗarta da ke fidda jini ya duba. Sannu, yi haƙuri don Allah. Kai Badaru, ta yadda mota ka kai ta asibiti yanzu zan taho. A hanzarce wanda aka kira da Badaru da ke tsaye a gefe tare da mai gadi suna kallon abin al'ajabi da ke faruwa a gidan. Ya ƙarasa ya shiga mota ya tayar. Nusaiba wacce ta gama tsorata da wannan hauka na Hajara, tuni ta faɗa mota. Bata ko amsa sanin da mijin nata yake faman yi mata ba. Suna fita da wasu mintoci sai ga motar jami'an tsaro. Nan ya ba da umarnin tafiya da Hajara. Ya ja sufetan gefe ya fidda maƙudan kuɗaɗe ya danƙa mishi.
A tabbatar an mata kyakkyawan horo, kuma ko da wani zai zo belinta, kar a sake a bayar. Ka gane Hausa ta ai.
Sufeto ya yi dariya daidai sanda yake zira kuɗaɗen a aljihun wandonsa. Alhaji Nuhu ya jinjina kai. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da zan baku. Kar ka samu damuwa yallaɓai, za a yi duk abin da ka ba da umarni. A yadda ma Alhaji Nuhu ya so, har ɗan nata a haɗa mata da shi. Shi fa bai ƙi ma ya mutu ba, dan ganin sa ma wani abu yake ji yana tsaya masa a maƙogwaro. Dole ba dan ya so ba, haka ya ba su lambar Hashimu, yayan Hajara, dan ya je su ba shi Lukman. Bayan Alhaji Nuhu ya ba shi lamba, ya koma ɓangarensa, ya fidda mukulli ɗaya daga cikin motocinsa, ya bi bayan amaryarsa.
Dama dai ƙarshen alewa ƙasa.
Kowa ya ce tukunya wani ba za ta tafasa ba, to lallai tashi ko zafi ba za ta yi ba. Hajara kaɗan ma kika fara gani. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.